Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Wata soyayyar kashi na 24. Kwadaga, kada ki ce min wannan yaro ɗanki ne shi ma. Ɗana ne mana. Kwadaga ta furta hawaye na bin fuskarta. Mun shiga uku, Alkamis ƙanwar kake aure? Tamkar saukar rugugin aradu, haka Alkamis ya ji maganar lokaci ɗaya duhu kuma ya mamaye idanun shi. Sai gani suka ya yanke jikinsa ya faɗi a kiɗime suka yi kan shi suna kiran sunan shi. Kwadaga kuwa kasa motsi ta daga inda take tsabar firgita da al'amarin. Shin me yasa ya rayuwa za ta yi masa haka? Ashe duk daɗewar abin da ka shuka akwai ranar girbe shi. Ashe wannan ranar za ta zo mata a rayuwar ranar da asirinta zai tonu, ranar da inda ta san za ta zo mata tabbas ba za ta taɓa aikata abin da ta aikata a baya ba. Dama Hausawa sun ce da na sanin ƙeya ce daga baya take. Ƙafarta da ta ji an dafa ce ta saka ta ɗago raunanin idanunta tare da sauke sa akan Alkamis da ya fita hayyacin shi. Kuka yake yi tamkar ran shi zai fita. Ni na san ba gaskiya ba ne, ki sanar da su Fatima ba ƙanwata bace ba. Ya ƙarasa magana tare da nuna mahaifan Fatima. Jingina ta yi da jikin kujera, hawaye na bin fuskarta. Alkamis, lokaci ya ƙure mani, dole ne in sanar da kai gaskiya, amma na rasa ta ina za ni fara. Gaban shi ne wata irin mummunar faɗuwa. Kenan da gaske kanwar shi yake aure, babu aure a tsakankanin shi da Fatima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alkamis ya faɗa ne tare da miƙewa yana tangaɗi. Jauro kuwa banda ya rufe zufa babu abin da yake, domin kuwa ranar da suke gudunta sai gashi ta linka sauran bala'in da suke hange. Fatima koko a jikinta sai mata irin dariya suka tana ta fara. Ku warware kullin da kuka yi tun kafin lokaci ya ƙure maku. Ashe da gaske zargina gaskiya ne, ku ba mahaifana ba ne. Ta ƙarasa magana tana mai ƙare masu kallo. Banda kuka babu abin da mahaifiyar Fatima ke yi, tamkar ranta zai fita. Jauro kuwa wata irin zufa ce ke wanke ilahirin jikin shi. Za ki sanar da ni gaskiya ne koko sai na kashe ki sannan in kashe kaina? Alkamis zai faɗa cikin ƙaraji, hannun shi ɗauke da wata irin zabgegiyar wuƙa. Kada ka aikata, wallahi zan sanar da kai gaskiya, amma ka fara kiran mahaifan marigayiya Fatima tukunna. Wuƙar da ke hannun shi ce ta kubce mashi, cike da mamaki ya furta. Mahaifan tsohuwar Fatima kuma? Na aikata abin da na buƙata, inda kuma hali ina buƙatar ganin su su duka. Alkamis, ka yi sauri domin ina son in warware wani ƙulli da na jima da yin sa. Jiki babu kuzari, haka Alkamis ya nufi gidan su Fatima, gaban shi na faɗuwa domin bai san irin tarar da zai samu ba. Tura ƙofar gidan ya yi tare da kuma fara ƙwanƙwasawa. Jin shiru ya saka shi tura wani yaro ya yi mashi sallama da mutanen gidan. Umar ne ya fito domin ganin wanda ke yi masu sallama. Ganin Alkamis a tsaye a ƙofar gidan ne ya saka shi haɗa gidan sama da ta ƙasa tare da nufar shi da matuƙar fusata. Me ya kawo ka gidan nan? Me ya kawo ka gidanmu? Maha'inci, maci amana, har kana da wani zarar da zaka tunkaro gidan nan? Umar ne ya ƙarasa magana tare da cin kwalar rigar Alkamis ɗin. Tsuru-tsuru Alkamis ya kasa furta ko da kalma ɗaya ce, sai kuka da yake, hawaye kuma na bin fuskar shi. Usman ne ya biyo bayan Umar ɗin domin ya ji shiru, na yake cibis da Alkamis. Kai, me ya kawo wannan mayaudarin a ƙofar gidanmu? Ka bar ni da shi mana in koya mashi darasi. Bayan ka kashe mana ‘yar uwa, har ma kana da ƙarfin halin dawowa gidanmu, za ka faɗi abin da ya kawo ka, ko sai na fara ji, sai ka fara ji a jikinka. Su Inna kuwa jin hayaniya ta fara yin yawa ne ya saka ta ta zura hijabinta ta fito. Nan fa ta yi tozali da su Umar suna ƙoƙarin bugun Alkamis. Da ƙyar ta ɓamɓare shi daga riƙo da suka yi mashi, tana kuma tambayar ba'asi. Mahaifiyata take neman ku, ina mai haɗa ku da girman Allah, ku amsa wannan gayyatar da ta yi maku. Cewar Alkamis ɗin. To neman me take mana? Me za ta yi mana bayan cutar mu da kuma kuka yi kuka riga kuka yi? Ku kwantar da hankalinku domin in hankali ya ɓace a hankali ake sa a nemo shi. Ba mu san abin da take da burin faɗa mana ba, don haka mu je mu gani, kada idanunku su rufe. Mahaifin Fatima ya faɗa, ba don sun so ba kam sai don bin umarnin malam ya saka suka bi shi zuwa gidan Alkamis ɗin. A inda ya bar mahaifan shi na ya tarar da su kuma. Cike da mamaki Fatima ta miƙe tare da furta Inna Habiba. Su ma cike da mamaki suke kallon Fatima ɗin, shin me ya kawo ta gurin?
Ƙwadaga ce ta fara magana. Kafin in ce komai, ina mai fara neman gafarar ku domin ban tara ku a nan wurin ba domin komai ba, sai dai in sanar da ku wani labari da ke cikin zuciyata. Labarin da na daɗe da yin rami na binne shi, amma kuma yau an samu wani ya tone shi. Sun kasa furta ko da kalma ɗaya, kalma ɗaya ce, sai faman binta da ido da suke yi cike da mamaki. Ki yi gaggawa sanar da mu makasudin tara mu da kika yi, domin muna da kuma abin yi mu. Ina Habiba ce ta faɗa haka. Ku yi haƙuri, ina mai sake ma neman gafara ku tun kafin ma in fara baku labari mai cike da ƙulla-ƙulla. Ina so kuma in na fara baku labarin kada ku katse ni har sai na kai aya. Babu wanda kuma ya tanka ta domin sun fara magajiya da surutanta. Shekaru 17 da suka wuce na kasance na shigo unguwar nan ni da Alkamis. A lokacin yana da shekaru 8 da haihuwa. Na shiga unguwar nan ne ba tare da sanin kowa ba. Ganin ni baƙuwa ce mai ɗa kuma ba a san daga ina nake ba, ya saka kowa ma ya riƙa guduna. Malam Sammani, mahaifin Fatima, shine mutum na farko da ya fara taimako na ta hanyar kawo ni gidan shi na zauna ni da iyalin shi. A hankali ya kama gidan haya duk da ɓoye muku labari na da na cewa ni ɗan marainiya ce, bani da uwa bani da uba. Bayan kama mani gidan haya da ya sai da ya ciri kuɗi masu tsoka ya bani in fara sana'o'i domin riƙe ɗana da kuma biyan kuɗin haya. Sannan a hankali mugayen halayena suka fara bayyana. Abu na farko da na fara ji yana fisgata shine soyayyar mahaifin Fatima. Samun shi na yi da kuma maganar nan ya sanar da ni in yi haƙuri ba zai iya aure na ba. Na ji haushi, raina kuma ya matuƙar ɓaci jin abin da ya faɗa mani ɗin. Daga ƙarshe na sanar da shi ko da ba zai aure ni ba, za mu iya yin alaƙar mu a bayan fage ba tare da kowa ya sani ba. Nan fa ya mani wulaƙanci na ƙin ƙari, ya yi mani shamaki kuma da shiga gidan shi. Duk da katangar ƙarfe da ya mani da shiga gidan shi ɗin ban fasa ba, domin alƙawari na ɗauka ne sai na rama cin mutuncin da ya mani ko ta wani hali ne. Duk da yana gani na kuma cikin gidan shi, amma kuma bai kore ni ba, domin ko matan shi bai ma faɗa masu abin da ke tsakaninmu ba. Ba zan taɓa mantawa ba, wata ranar Laraba ina zaune daga inna Habiba, na ga Inna Habiba ta faɗo gidana take sanar da ni cewa amaryarta ba lafiya, haihuwa za ta yi. Cike da farin ciki na ɗauki doguwar hijabi na da kuma jikka muka fice a tare. Ko da muka isa nan na ga irin baƙar wuyar da mahaifiyar Fatima ke sha. Mace ta fara haihuwa, don haka da dabara na fitar da Inna Habiba daga ɗakin. A lokacin mahaifiyar Fatima bata san wadda ke kanta ba, don haka dukawa ne na ɗauki ɗiyar. Yanzu ne zani kuma rama cin mutuncin da ubanki ya mani. Zani kashe ki in ga kuma yadda zai yi. Hannu na saka na toshe bakin jinjirin da hancinta, sai da na ji kuma ta daina numfashi. A daidai lokacin ne kuma mahaifiyar Fatima ɗin ta sake haifo wata jaririyar matacciyar na saka cikin jikka da niyyar ita ma ɗaya in kashe ta, sai dai shigowar Inna Habiba ya dakatar da ni daga aikata abin da kuma na niyya. Cike da takaici haka na baro gidan da kuma gawar jinjirar a cikin jakata. Ina dawowa kuɗin mashin na ɗauka aka nufi wani jeji da ni domin in jefar da gawar jinjira. Fitowa da ita na yi domin ni a tunanina na kashe ta, ashe Ubangiji ne zai nuna man iyakata, domin ina fito da jaririyar na ji ta ja dogon numfashi tare da tsanyarewa da wani irin kuka. Nan fa na ruɗe nasa inda zan saka kaina. Maganar da na ji ne ana yi cewa a bayana ta saka ni saurin juyowa a matuƙar firgice. Shi. To bari mu koma wurin su Jidda. Jidda, Ubangiji ya amshi rayuwar ƙawarki Hafsa, ta rasu. Ita ce kalmar da ta fito daga bakin mahaifiyar Hafsa ɗin. Wani farin ciki ne na ji ya lulluɓe ni tamkar in zuba ruwa ƙasa in sha, amma sai fashewa ne da kuka ina kiran sunan Hafsa. Jin abin da ya faru ne saka mahaifiyar Jidda fitowa cike da murna domin burinsu ya cika. Haka muka riƙa murna domin ana yin sadakar uku aka saka bikina da Yazid. Wata irin soyayya ya ji yake nuna mani tamkar zai mai da ni ciki. Bangare ɗaya kuma labari ya isa gidan su marigayiya Hafsa cewa an saka bikina da na Yazid. Har gida mahaifiyar Hafsa ta zo domin tabbatarwa. Nan na shaida mata da gaske ne na ci mutuncin mahaifiyar Hafsa domin tana kuka ta bar gidanmu. Mutanen unguwa su kansu sun yi Allah wadai Da abin da na aikata, amma ni a lokacin idona ya rufe, bani da burin da ya wuce in ga an ɗaura aurena da na Yazid. Mako ɗaya aka saka bikin domin Yazid ya gama komai, hatta kayan da ya kamata ma mahaifana su yi mani, Yazid ne ya ɗauki nauyinsu. Mahaifina bai so wannan auren na cin amana ba, amma babu yanda ya iya, domin mahaifiyata ta fi ƙarfin shi. Yana ji yana gani haka dai aka ɗaura aurena da na Yazid, babu yadda kuma ya iya ɗin. Biki ne aka yi na gani na faɗa domin an ƙayyato mawaƙa daga sassan duniya daban-daban. Yazid ya yi ɓarin naira ɓangare ɗaya kuma ya mamanta da Hafsa a tsagen rayuwar shi. Babu wanda yake gani sai ni. Rayuwa muke cike da so da ƙauna. Ba a jima ba kuma na samu ciki. Kar ku so ku ga yadda Yazid ɗin ya riƙa ririta ni domin har umara muka je. Bayan mun dawo ne na ci gaba da renon ciki na har ya kai misalin haihuwa. Yazid ya gama saya mani komai da ya shafi kayan haihuwar domin kuwa tuni ya gama komai, haihuwar kaɗai muke jira. Cikin dare kam naƙuda ta kama ni. Yazid ya ɗauke ni muka nufi asibiti. Ban jima ba na haifo abin da shine sanadin wannan matsalolin da suka tsinduma ni a cikin kuma, domin kuwa za ku yi mamakin jin abin da na haifa ɗin. Bari mu koma wurin Kwadaga, ta ce a gigice ta juyo dangane ma idanunta meye mai mata wannan kiran. Sanye yake cikin kayan Fulani, ga sanda a hannun shi, kan shi rufe da hular saki. Ganin asiri na na gab da tonuwa ne ya saka na gigice, na kasa furta ko da kalma ɗaya ce, sai faman bin shi da ido nake. Baiwa Allah, me kike yi cikin wannan jeji mai matuƙar haɗari? Kin ko san a inda kika ga jaririya a inda kike, ga kuma jaririya na gani a hannunki. Jin abin da ya faɗa ne ya saka ni fashewa da kukan ƙarya ina mai shashsheka. Wannan yarinyar ba ta da uba, don haka bawan Allah ka ƙyale ni kashe ta, ka ƙyale ni na kashe ta, kowa ma ya huta. Ba za ni bar ki ki kashe ta ba, baiwar Allah, domin ɗa da kike gani kyauta ce daga Allah. Ba za ni bar ki ki kashe ta ba. Idan ba kya son ta, ni ki bani ita, domin mun yi shekaru sama da 8 amma Allah bai ba mu haihuwa ba. Shiru ne ina tunani akan maganar shi, domin ni kaina na san in na bashi ita sun yi ban kwana kenan da iyayenta har abada. Gata nan ba gata na baka, ni suna na Kwadaga, kaifa? Jauro, ina zaune ne ni da matata a wata rigar Fulani. Jauro, ga yarinya na baka, ina so kai nesa da ita, kada ka bari ko a mafarki in sake haɗuwa da ita. Na amince, na amince zan riƙe ta tamkar yadda na haifa, ba za ta yi kukan maraici ba. Jan abin da Jauro ya faɗa ne ba ƙaramin tayar min da hankali yayi ba, domin na so a ce na kashe jaririyar nan don har abada bani ƙaunar in ga ta rayu, amma babu yadda zan yi, dole ne in bar ta da wannan ɗan ƙauyen. Juyowa ta yi ta fuskanci mahaifiyar Fatima. Tun daga lokacin ban sake tunanin asiri na zai iya tonuwa ba, ashe ta lalace Allah ya yi mani akwai ranar tonon asiri na. Ina mai sake gama ku da girman Allah, ku yafe mani domin na cutar da ku ba kaɗan ba, alhalin ku kaɗan ko kaɗan ba zai bar ni in zauna lafiya ba. Magana ta ta ƙarshe da zan faɗa ita ce na shiga ƙungiyar asiri domin ni ce sanadin mutuwar Fatima. Kwaɗayin abin duniya ya kai ni ya baro ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da ta fito daga bakunan mutanen falon, musamman ma mahaifan Fatima da suka daskare tsabar tashin hankali. Alkamis ko kuka yake tamkar ƙaramin yaro jin irin abubuwan da mahaifiyar shi ta aikata. Umar ko miƙewa yana neman mabigi domin ji yake ma babu abin da zai hana shi karya kafar Kwadaga. Da ƙyar dai mahaifin Fatima ya yi nasarar haka ni yana kuma danna shi ɗin. Amma Kwadaga, kin cuce mu, kin yi mana abin da har mu koma ga mahaliccin mu ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Kin ɗauke mana farin ciki, kin raba mu da ɗiyarmu tun kafin ta buɗe ido ta ga mahaifiyarta. Allah ma ba zai taɓa barin ki ba. Ina Habiba ta faɗa hawaye na bin fuskarta. Mahaifiyar Fatima kuwa tana ta ma kasa magana, sai hawaye da yake kai komo akan fuskarta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.